Assalamu alaikum masu kallon mu a Salinga TV, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kamar yadda na ce na rubuta a shafinmu, page ɗinmu na Salinga TV a Facebook, cewa an ga iyayen wannan yaro. Kuma in ba ku manta ba, na gaya muku yadda labarin ya zo mana, a haka kuma muka gaya ma ainihin al'umma. To, cikin rahamar Ubangiji, bayan mun sa hoton wannan yaro da bayanan da suka biyo baya, to sai kuma washe gari wanda ya bamu labarin, Usman, a nan Afaka yake Mando, ya sake kira na yake gaya min, to alhamdulillah an ga fa iyayen wannan yaro. Kuma abin da zai baka mamaki, iyayen wannan yaro a Kaduna suke. Shi yasa na ce muku idan abubuwa suka kai gurin 'yan sanda, to ka bar musu aikin su kawai. Gaskiya 'yan sandan Najeriya sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, Allah ya saka musu da alkhairi. Na biyu kuma, su kansu al'umma sun yaba ma Salinga TV saboda sanadiyan yaɗa wannan da abu da muka yi a Salinga TV, shi yasa har aka ga iyayen wannan yaro. Kuma wa'yansu hukumomi ko kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu su ma alhamdulillahi, kamar yadda labari ya zo min, su ma sun yi ƙoƙari gurin jawo hankalin mutane dangane da irin wannan abu. Mafi yawanci hakan yana faruwa ne a nan arewacin Najeriya. Zai wuyan gaske kaga ana yawan sace ƙananan yara a waƴansu ɓangarori na wannan ƙasa tamu mai albarka. Amma a nan dai arewaci kam an fi abun nan. To, abin da zai baka mamaki, labarin ya ɗan sha bamban da abin da aka gaya min. Na farko dai, wannan yaro ba a Nasarawa State ba ne, kamar yadda ita wancan matan da ake zargi, tunda har yanzu ba a riga an gurfanar da ita gaban kuliya ba, alƙali ne kaɗai zai iya tabbatar da laifinta. Amma dai abin da ya bayyana, magana da gaskiya, saboda ni na tafi gurin kuma mun zanta da iyayen yarinyar ni da bakina da nasu kafin in je. Akwai bidiyo da aka turo min wanda yake bari ina ganin ba bari mu ɗan saurara, mu ɗan kalla mu gani dangane da zantawa da aka yi da iyayen wannan yaro. Asalin sunan shi Yusuf ne. To amma bayan ita wancan mata ta ɗauke shi, an ba shi suna Precious. Yanzu haka bai ma jin Hausa sosai, sai Turanci, kamar yadda kuma a wancan labari an gaya mana cewa bai jin Turanci, bai jin Inyamuranci, sai Hausa. Shi yasa na ce muku bayan na je ɗin kuma labarin ya sha bamban. Dan ni kaina na ga yaron a hannun hukuma, kuma yana cikin ƙoshin lafiya, kuma ta riƙe shi yadda ka san ita ta haife shi. Sai dai me, abubuwan babu daɗi inda abubuwa suke ta kai, Allah dai shi kyauta. Amma bari mu ku ji yanda
Yau wata 5 kenan da ɗaukan yaron nan.
A ina aka ɗauke shi?
A Rafin Guza.
Rafin Guza, wani layi ne a nan Rafin Guza?
Layin Sarki.
Layin Sarki?
Eh.
Yau ka ce kwana nawa?
Yau wata na 5 kenan.
Yau wata na 5.
Eh.
To an me a sunan yaron?
Sunansa Yusufa.
Sunansa Yusufa?
Eh, kuma shekaransa 3 kenan yau da kwana 3.
Yau shekaransa 3 da kwana 3.
Kwarai da gaske.
To amma mu kuma nan muka samu information ita ta bashi suna Precious.
Eh, to ai ta canza mai suna, mu ba kaga mu ba za mu sa wannan sunan ba.
To alhamdulillah, to me kuma zaka ce ma sauran mutane waɗanda irin wannan abun kar ya ƙara faruwa da su? Saboda waɗansu ana cewa sakaci ne na iyaye, waɗansu kuma suna cewa a'a, ba sakaci ba ne, yana iya yiwuwa cewa ƙila yaron ya fito ne an aike shi ko wani abu suka musu dabara. Me zaka ce game da irin haka?
Eh to, ni dai dama na yi kira ga cewa mutane duk da suke da ƙananan yara, yamma ta to lalle a kula da su, a daina barin ƙananan yara suna kai mangariba a waje, saboda abin ya faru da ni. An yi alwala za mu shiga sallah, suka biyo mu, aka kore su koma gida. Da yake su ana biki kusa da mu, sai suka zo suka zauna. Da suka zo suka zauna, matan nan ta zo ta ce wai ya sunan shi mai ɗan shekara 3 da wani abu. Da suke tambaya, ta zare ₦50 ta danƙa mai je siyo rake. Zai koma ya shiga gida, sai ta hana, sai ta nuna wa mai rake. Ta ce kai kuma ya sunanka? Sai babban ya ce ai sunansa Yusufa. Ya ta ce to zo kai me kake so? Ya ce biskit. Sai kawai ta rungume ta sa shi a baya ta tafi da shi.
Allah shi kyauta. Kun ji yanda ainihin Usman ya zanta da mahaifin wannan yaro da kuma yanda aka yi aka ainihin ɗauke masa ɗa mai suna Yusufa, amma yanzu kuma ya koma Precious. Yaron nan wanda ko Hausa yanzu baya ji sosai. Dan na je na ga inda yaron yake, ni kaina na yi mu'amala da yaron, in na mishi ma magana da Hausa bai tanka ni, sai dai na mishi da Turanci sannan yake iya yi min magana. Ɗan Bahaushe ya koma yanzu bai abin nan. Domin na yi ta mamaki, nake tambayan waɗanda muke tare da su, nace to yanzu da ya ga iyayen shi ya gane? Aka ce ina fa ya gane su. Yanzu duk kaman ka samu wayarka ne ka share duk wani abu, ka yi deleting ɗin komi. To haka fa yanzu rayuwar wannan yaro ya koma, bai san iyayensa ba, ita wancan mata kawai ya sani yanzu. Don ko da ya ganta ma zuwa ya yi da gudu ya rungume ta yana mama mama, ga uwar shi amma kuma bai ma je gurin mahaifiyarsa ba. Babu abin da ya fi irin wannan tashin hankali, ki ga ɗanki amma kuma ya nuna bai ma san ki ba sai dai wata. To wannan sakaci ne, menene? Wallahu a'lam. Sa rahoton nan da muka yi a page ɗinmu na Salinga TV ya sa mutane da yawa wanda aka sace musu 'ya'ya sun bayyana. Wannan yarinyar da kuke gani kusan watan ta 9 kenan, a'a wata 9 da sace ta, har yau ba a ganta ba. Na tambayi mahaifiyar yaya aka yi, ta ce wallahi ana biki ne kawai ta nemi 'ya ta rasa, kuma a cikin gida. Kun gani, shi ma wancan mahaifin yaron ya nuna kamar biki ake da makamantansu, aka zo ga hikiman da aka yi, suna tare da ɗan uwansa, aka ba ɗan uwan ₦50, aka ce je ka siyo wani abu, kafin ɗan uwan ya dawo abin da ya faru ya faru. Ko malamai suka ce wai iza waqa'atil waqi'a, idan mai afkuwa ta afku. So irin wannan abubuwa suna faruwa da yawa da yawa. Ina jin a Brekete Family ma na ji wani can lokaci da daɗewa yadda shi Mr. Ordinary President ya yi hira da wata mata, saboda kawai wata baƙuwa ta zo ba ta kama ya a gidan ba, har ta ɗauki ‘ya ta bata ta goya, daga nan kuma shi kenan. So wani lokaci yadda da amincewa yakan sa mutane su sa kansu ko kuma su jefa kansu a cikin wani irin hali. Yanzu ya ka duba wannan yaro, ga mahaifiyar shi amma wallahi bai san mahaifiyar shi ba, sai wata ya sani saboda ya fara wayo a hannunta. A wata 5 gaba ɗaya an juya rayuwar yaron gaba ɗaya, an share mishi duk wani abu na cikin ƙwaƙwalwarsa. Ta ina ma za su fara? Kamar yadda na ce ne, alhamdulillahi, tunda abin yana hannun hukuma, kuma na yi magana da shi a PPRO Mansur na nan Kaduna, wato jami'in kula da harkoki na al'umma ɓangaren 'yan sanda, kuma in Allah ya so yarda za a yi wani abu a kai. To amma me ta yaya za a daƙile faruwan wannan abu? Na tambayi Barista Suleiman Lere, saboda yana ɗaya daga cikin memba na wani ƙungiya, wata ƙungiya wanda suke kare haƙƙin yara ƙanana, a dangane da ya ake ma yara da yawa suke ɓacewa a arewacin Najeriya, me ga waƙa ga abin da barista yake gaya mu.
To, gaskiya ina jin matsalolin da muka samu shine kusan babu waɗansu jinsin mutane a ƙasar nan waɗanda suke da rashin kulawa da 'ya'ya irin 'ya'yan Hausawa. Wanda bara kowace ƙabila tana yi, amma na Bahaushe ya fi kowanne yawa da muni. Ainihin bara, in ka bi shi za ga ba irin yadda ake kallon shi ne ba. To amma kuma saboda yadda aka al'ada da rashin sanin wayewan kai da kuma rashin tsayawa na gwamnatoci na ɗauka ma wato al'umma saiti, shi yasa suka riƙa sake 'ya'yansu su fito da waje da sunan wai neman ilimi. Wato yadda wato Inyamuri ko Bayarbe ko wani yare a Najeriya yake tattalin abin da ɗan da ya haifa saboda sanin wahala da nauyi, to yana da wahalan ka ga ɗan wani yare wanda ba Bahaushe wanda yake haka. Shi Bahaushe ƙabilanci da rashin wayewansa yake tunanin cewa ai shi ba shi da wani hakki na nauyi akan ɗan da ya haifa. Ai ɗa na kowa ne, ai ɗa na gwamnati ne, ai ɗa ai ɗan adam ne, abin kulawan kowa. Saboda haka iyaka nan ya haifa sai ya tura jefa ma duniya, wanda ba ilimi ne ba. Shi ilimi dole dai a cikin kana Bahaushe Mafi yawan Hausawa an san su musulmi ne. Ya kamata ka ce kai koyi da addininka ne, domin addininka ne ya gaya maka hakkin aure, ya gaya maka nauyin da ake kira wadda uba ke a kan 'ya'yansa na nema musu wurin zama, na ilimi, na ba su tarbiyya, sannan koya musu sana'a wanda za su rayu.
Wannan shine hirar da muka yi da Barista Lere a ofis ɗinsa a nan Kaduna, kuma kun ji irin bayanai da ya yi dangane da sakaci ne, menene, belief ne, wane, duka ga su nan. Ya ce ba Hausawa ne kaɗai ba suke bara, amma wa'insu yarurruka, kai ko da waje ma ka fita ƙasashe, akwai wanda suke gudanar da bara. To amma a nan an riga an addinantar da bara ne. Akwai wa'inda suka nuna ma baka yi baran ba, baka ma cika ba ma, kai kaza ne da makamantansu, har da suna suka ma dai nuna ma addini ma ya yarda da bara. Duk da wasu malamai sun nuna a'a, kuskure ne, ba haka abin yake ba. To amma mafi yawanci mutane sai mutum ya haifi 'ya'ya ya rasa yanda zai da su. Kullum nakan ba da labarin wannan DPO da yake gaya min cewa ya ga wani mutum hanyar Sokoto ya fito da yara daga wani ƙauye ya kawo su bakin titi. A Kaduna, Kaduna, Kaduna ina? Ya ce kawai duk inda ka same su kawai ka ajiye. Ya uku fa. Ya ce duk inda ya same kawai a Kaduna, inda ya Kaduna ne, kawai ya ajiye su. Kaga ya haife su, bai san cin su ba, bai san tarbiyyar su ba, bai san komai nasu ba. Kawai Kaduna, wato duniya ta je ta horantar da su. Wani irin rayuwa ne wannan? Na kalli wani bidiyo na wani yaro ɗan shekara 20 kamar na kuke gani. Da aka tambaye shi menene sana'arsa, sai ya ce menene? Garkuwa da mutane, kidnapping. Ɗan shekara 20. Wai sana'arsa, sana'a ne fa a gurin shi, wai garkuwa da mutane. Wani irin rayuwa ne wannan? Jama'a, ina za mu je da rayuwarmu? Muna fata Allah shi kyauta. Muna kira ga iyaye a riƙa sa ido akan 'ya'ya. Allah ya ba mu 'ya'ya ne domin kula da su, ba mu bar su haka nan suna ta wantagaririya ba. Shi yasa ƙila wa'yancan mutane suke ganin cewa Malam Bahaushe tunda bai zai iya kula da 'ya'yan shi ba, bari mu mu je mu taya shi gyara mishi zama, mu nuna mishi yanda ake kula da 'ya'ya. Wa iyazu billahi, Allah shi kyauta. A ci gaba da kallon Salinga TV a kowane ɓangare na social media ɗinmu, ana sharing ɗin videos ɗinmu, ana commenting. Mun gode ƙwarai da gaske.